Haƙƙin al'umma. Kowa yana da haƙƙi akan al'ummarsa. Al'ummar nan tana da haƙƙi akan mu. Abin da muke buƙata na tsaro ba abu ne wanda za mu zura ido ba, mu saurara kan cewar wato wannan mu saurara mu rinka zura ido cewa waɗansu ne suke da wannan haƙƙi. Haƙƙin kare kanmu da haƙƙin wato al'umma a kanmu haƙƙi ne na kowa da kowa. Lallai mu tashi tsaye akan neman abin da zai tabbatar mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan al'umma. Wajibi ne akan kowanne daga cikinmu. A wannan gaba muna jinjina ma abin da hukumar na ƙasa ta yi, jami'an tsaro, na korar wani Ba'amerike da ya shigo wannan ƙasa yana kai komo tsakanin jihohin Plateau da jihohin Benue domin haddasa fitinar addini tsakanin Musulmi da Kirista. An yi kashe-kashe a birnin Jos, ya harzuka Kiristoci domin su farma Musulmi, har suna ikirarin za su ga yadda za a yi sallar Juma'a a yau a birnin Jos. Wanda wannan yana kai komo yana yaɗa maganganunsa a cikin kafofin yaɗa labarai, amma an yi shiru aka zira masa ido saboda ɗan Amerika ne shi. To muna jinjina ma hukuma da suka ɗauki mataki aka kore shi daga cikin wannan ƙasa. To ba shi kaɗai ba ne, akwai ɗaruruwa irinsa wanda ƙoƙari suke yi su haddasa ta da zaune tsaye, musamman wannan nahiya ta Najeriya, arewacin Najeriya, so ake a mayar da ita kamar ƙasar Congo. Ga arziki, ga ma'adanai, ƙasashen waje su zo su yi ta kwasan arziki da ma'adanai, mu kuma mu ta kashe kawukanmu. Hukuma ya zamanto kan cewar ba ta da ikon tabbatar da hukuncinta da mulkinta da tsarewarta ga rayuka da dukiyoyin mutane. To idan ba mu farga ba, in ba mu tashi mun ɗauki haƙƙin da yake alhakin da Allah ya ɗora mana ba akan kawukanmu da kuma akan al'ummanmu, to haka za a mayar da mu. Abu na biyu a wannan gaba, muna kira ya zuwa ga hukumar ƙasar nan akan wato hukumar zaɓe da suka fitar da tsarin cewar dukkan wanda yake da rijistar zaɓe sai ya je an sake masa tajdidi, sai ya je an sake masa tasihi, an tabbatar da ingancinta, kuma sun ba da kwana 45 kacal domin a yi wannan. Wato rijistar da ake da shi na zaɓe wanda ya tabbatar da wurare da suke da rinjaye na yawan al'umma, yawan masu zaɓe su ne suke da rinjaye, ana da ikon yanzu a canza ta. An yi shirin a canza ta, domin in ba shirin a canza ta ba, ba abin da zai sa doka ta zaɓe ba ta kawo maganar wato tajdidi na rijistar waɗanda suke zaɓe ba. Duk wanda aka ba shi katin zaɓe, an ba shi haƙƙin ya yi zaɓe, an ba shi haƙƙin ya zaɓi wanda yake shine zai gudanar da al'amarin al'umma. Wannan sha'anin ƙuri'a da muke ta kiran mutane kan cewa kada a yi sake da shi, domin da shi ne za a samu inganta rayuwar al'umma. To nema ake yi shi ma ya zamanto ba shi da wani tasiri. To in ko ba shi da tasiri, to abin da zai koma fa shine wato tayar da wato tashe-tashen hankula, domin abin da ba za a iya canza shi ba na zalunci da rashin amincewa da hukunci da neman musaya na hukuma na masu mulki, in dai ba za a yi shi cikin ruwan sanyi cikin tsarin ƙuri'a ba, to abin da zai koma sai dai a ɗauki makami a kai, wato a fara zanga-zanga irin abin da ya faru a ƙasashe irin Libya, irin Sudan, irin Yaman, irin Iraki, irin Syria, mu ma ya zo ya samu a wannan ƙasa tamu. Allah Maɗaukakin sarki ka kare mu. Don haka wannan ƙunƙuri da ake yi ya wajibi ne hukuma ta dakatar da shi. Dama mun yi kira cewa shugaban wannan hukuma ta zaɓe yana da mugun nufi, yana da rashin adalci a cikin zuciyarsa, musamman ga musulmi. Mun yi kira akan cewa ba mu yarda da matsayinsa ba, a tsige shi, amma an yi kunnen uwar shegu da abin da musulmin ƙasar nan suka yi kira zuwa gare shi. To gashi nan alamar rashin adalcin tasa ta soma bayyana. Ta yaya za a yi abin da aka ɗauki shekara 2 ana yi domin a fitar da rijistar zaɓe, a dawo a ce za a yi tasihinsa cikin kwana 45? Ta yaya za a yi wannan ta yiwu? Saboda haka mataki ne ake ɗauka na wato a ware adadi masu yawa na waɗanda yake su ne suke da yawa da suke tabbatar da wane ne zai mulkin wannan ƙasa, ya zamanto an hana su wato tabbatar da ‘yancinsu da maƙasudinsu da muradinsu. Mun tabbatar da yawan musulmi a wannan ƙasa a zaɓen da ya gabata. An sami 'yan takara musulmi har guda uku da ɗan takara wanda ba musulmi ba guda ɗaya. Duk da haka, da rarrabuwar ƙuri'ar musulmi, musulmi ya zamanto shine ya mallaki ƙasar nan, tare da cewar sun rarraba ƙuri'unsu har gida uku.
Wannan ya tabbatar ma duniya da wannan ƙasa tamu da waɗanda muke zaune tare da su rinjayen adadin musulmi. To ana nema a mayar da wannan rinjayen adadi namu ya zamanto ba shi da tasirin komai. Shine aka fito ta bayan gida domin a ce kowane mai katin ƙuri'a sai ya je ya yi tajdidi, kuma aka sanya lokaci wanda yake ƙurarre, wanda ba zai yiwu wannan abin ya tabbata ba, musamman duba da cewa yawa-yawan wuraren da yawa-yawan inda ake tashin hankali da rashin samun ikon yin tafiya a nan arewacin Najeriya ne, inda musulmi suka fi yawa. Saboda haka mutane ma su tako su bar ƙauyukansu su zo hedkwatar ƙaramar hukuma domin su yi tajdidi, abu ne wanda yake ba zai yiwu ba. Saboda haka cikin ruwan sanyi da kuma ta bayan gida da rashin bin doka, an fitar da su daga cikin rijistar zaɓe, an tilasta an rage mana adadin masu yin zaɓe a cikin al'ummarmu ta hanyar zalunci da wato wasa da hankali da ha'inci. Saboda haka muna kira ga wakilan al'umma, 'yan majalisa, ba mu ji wani daga cikinsu ya yi magana akan wannan ba. To lallai a ɗauki mataki, muna sa ido akan abin da hukuma za ta yi, kuma muna nan za mu ci gaba da amfani da muryar da Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu da kuma abin da muke da shi na babban makami, shine addu'a kan dukkan waɗanda suke da wani mummunan shiri akan musulmi da musulunci a wannan ƙasa. Allah ya watsa aniyarsu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya bamu shugabanni nagari, ya kuma tabbatar da cewa muradin bayin Allah da maƙasudinsu da abin da suke so shine zai tabbata. Kuma muna roƙon Allah ya shiryar da mu ga baki ɗaya ya zuwa ga zaɓen shugabanni nagari wanda za su tabbatar mana da lafiya da zaman lafiya da arziki da wadata a wannan ƙasa tamu. Wanda kuma suka ce ko ta yaya, ko da ha'inci, ko da dukkan wani abu wanda suke ganin za su yi sai sun samu mulki, to su kuma ga sunan ga Allah. Haƙƙi ne akan Allah, duk wanda ya ce zai yafa ma kansa wato mayafin girma da ɗaukaka da jiji da kai, to Allah sai ya karya shi. Alƙawarin Allah ne, ألا يرتفع شيء من الدنيا إلا وضعه. Ya ce, "Al-kibriya'u rida'i, faman naza'ani fihi qasamtuhu wa ghalabtuhu." Wato girma da jiji da ɗaukaka mayafina ne, wanda duk ya ce zai jayayya da ni a ciki, ni kuma zan karya shi. Allah Maɗaukakin Sarki ka ba mu shugabanni nagari. Allah ya umarce mu da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a cikin rana irin wannan, ranar Juma'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu mu yawaita salati ya zuwa gare shi. Salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hanya ce ta samun kusanci da Allah, hanya ce ta samun amsa addu'o'in Allah. Addu'an nan ita ce gatanmu, Allah shine gatanmu, shine ni'mal maula wa ni'man nasir. Mu tawassuli zuwa gare shi da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kan Allah Maɗaukakin Sarki ya zamanto gatanmu, Allah ya jibinci lamarinmu, Allah ya share mana hawayenmu, Allah ya mana yaƙi ga waɗanda suke yaƙanmu, waɗanda kuma suka ɗauki makamai a ƙasashen musulmi suke nema su karya arzikin ƙasashen musulmi a duniya, waɗanda wato Isra'ila da masu bata goyon baya, Allah Maɗaukakin Sarki shi muke roƙa, Allah ya karya ƙarfinsu, Allah ya dakusar da kaifinsu, Allah ya bada nasara a kansu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين منيبين. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وسدد ألسنتنا واستجب دعاءنا واسلل سخيمة قلوبنا. اللهم عليك بأعداء الدين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم عليك بالجماعات المسلحة الذين حملوا السلاح على المسلمين والذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم عليك بأحزاب الكفر الذين تجمعوا على المسلمين والذين يقاتلون أولياء الله ويكذبون رسول الله. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم وأنزل عليهم رجزا من السماء. اللهم كف عنا بأسهم. اللهم أنت أشد بأسا وأشد تنكيلا. اللهم أنت أشد بأسا وأشد تنكيلا. اللهم أنت أشد بأسا وأشد تنكيلا. حاميم لا ينصرون. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر وكف عنا بأسهم يا قوي يا عزيز. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.